Inda ya kai kwano 600, 300 kai, ausaki 5, a fitar da kwano 30, 1 over 10, saboda ana mai da shi. To ina masu cewa ya halatta a ɓoye abin da ake mai da shi tun da shi ba abinci ba ne? Masu cewa a ɓoye gyaɗa, a ɓoye riɗi, saboda shi ba abinci ba ne kuma mai ake da shi. Ga shi ma Malik shi a mazhabarsa abin da ake fidda mai zalla a cikinsa kamar zaitun ma za a yi masa zakka, kuma baya halatta a ɓoye shi. Qala Maliku wa inna ma yu'khazu min az-zaytuni al-ushru, za a karɓi ushiri 1 bisa 10 a zakkar zaituni, ba da an yi usara, bayan an matse man, wa ya buluga zaitunuhu, sannan kuma zaitunin man ya kai khamsata ausuƙin, ausaki 5. Kowane ausaki yana ɗaukan kwano 60, 60 sau 5 600. Amma lam ya bulug zaitunuhu, duk wanda wato zaituninsa bai kai hamsata ausuƙin, bai kai ausuki 5 ba, 60 sau 5, fala zakata fihi, babu zakka a cikinsa. In yanzu ne sai ka ce kwano shine kilo 2.5 kenan. In ana buƙatar ausuki 5 sai an sami kilo 750. Kilo 750 shine daidai da abin da yake isa zakka. Shi kuma kwano shine kilo 2.5. Kaga kwano 60 sau 5, kwano 300. Kaga kenan ya zama kwano 750. Fala zakata fihi. Wazaitunu bi manzilatin nakhili, ya ce zaitun a gurinmu kamar dabino ne. Ma kana minhu saqathu sama'u, wanda ruwan sama ya shayar da shi, ruwan sama aka yi ya ƙosar da shi, aka samu 'ya'yan itace da albarka. Wal uyunu, da wanda kuma marmaro na ruwa, ruwa yana ɓuɓɓugowa ya shayar da shi. Au kana ba'alan, ko kuma ya fito a guri mai damshi, ya fito a cikin laka, ya fito a cikin taɓo inda yake da ruwa, fa fihi al-ushru, za a fidda 1 bisa 10 a wajen zakkarsa. Wa ma kana yusqa bin nadhi, abin da kuma ake shayar da shi da yayyafin ruwa ko da ban ruwa, fa fihi nisful ushri, sai a ba da rabin 1 bisa 10, wato kwano 30 kenan, sai a ba da kwano 15, a raba 30 ɗin a fidda rabi, wato 1 bisa 20 maimakon 1 bisa 10. Wala yukhrasu shay'un min az-zaituni fi shajarihi, ba a yi wa zaituni awo na kardado, ba a yi masa awon kardado ala fi shajarihi, a kan bishiyarsa. Shi zaitun tunda yana cikin ɓawo ko ba a cinsa mafi yawa ɗanye, to da haka mala ya ce ba za a yi kardadon guda nawa ba ne har sai an girbe shi, an tsinke shi tukunna. Wasunnatu inda na fil hububi, sunna a gurinmu dangane ga ƙwayar hatsi, allati yaddakhiru hannasu, wanda mutane suke ajewa a rumbu ko a sito, wa ya'kulunaha, suna ci, annaha tu'khazu mimma saqatis sama'u, to ana fitar da abin da sama ta shayar, wanda aka yi masa ruwan sama aka shayar da shi, min zalika, noman damuna kenan, wa ma saqat uyunu, da wanda kuma aka yi a bakin gabar ruwa yake shan ruwan, wa ma kana ba'alan, da abin da ya zamo ya fito a guri mai danshi ko mai laka ko mai taɓo, al'ushuru, za a fidda 1 bisa 10. Wa ma su iya bin nadhi, wanda aka shayar ta hanyar ban ruwa kuma da alar ban ruwa, nisful ushri, za ba da 1 bisa 20. Fai za balaga zalika khamsata ausuqin bisa'il awwali, idan ya kai ausuki 5 da kwanan farko, Shine sa'in Nabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ana auna shi da tafin hannu. Tafin hannu huɗu shine mudu ɗaya. Mudu 4 shine kwano ɗaya. Kwano 60 shine ausuki ɗaya. Kamar ka ce suna da wani buhu rigiza mai ɗaukan kwano 60. Da ana yin sa aka komo mai 40. Nauyi yake wa 'yan dako. Rigiza mai toliyan nan inda yake ɗaukan kwano 50 ko 60. Sai aka koma yin mai kwano 40, aka dawo ma mai 17. Yanzu ba ma san kwano nawa ba ne a ciki, sai ka auna. Faiza balaga zalika khamsata awsuqin bisa'il awwali, akwai sa'i da ba na farko ba kenan. Sai ya ce a yi amfani da ma'aunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'in nabi sallallahu alaihi wasallama. Wa ma zada ala khamsati awsuqin, abin da ya haura ausuki 5, fa fihi zakatu bi hisabi zalika, shi ma a fidda zakka gwargwadon haka. Qala malikun wal hububu allati fiha zakatu, ƙwayoyin hatsi da ake musu zakka akwai alhindatu, akwai hinda tana nan kamar su da alkama, washa'iru akwai sha'ir, wasultu da sultu, wazzuratu, azzuratu a wasu na cewa kamar gero ne ko kuma dawa, waddukhunu kuma shine kamar gero, wal urzu kamar shinkafa, wal adas da kuma adas dangi ne na wake, wal julban da kuma julban shi ma kamar riɗi yake, wal lubiya da lubiya, allubiya ita ma wani nau'i ne na kamar dangin wake, wal juljulan da kuma juljulan shi ma kamar ɗanyen riɗi ne, wata ƙwaya ce ita ma tsaka-tsaki. Wasu muna da su a nan, wasu ba mu da su a nan, kamar yadda su ma suna da wasu ba mu da su ma muna da wasu ba su da wasu. Akwai ƙwaya da zaka ga ita worldwide ce, kamar shinkafa, ina ga ita worldwide, amma gero fa akwai worldwide ne gero? Wani gurin akwai, wani gurin babu. Shi yasa ake safararsa daga wani guri, akwai gurin da ba su da shi. Haka nan wake, haka nan gero, haka nan dawa, wani gurin akwai, wani gurin babu. Ita ma masara tana nema ta zama worldwide saboda yawan amfani da ake da ita wajen yin mai. Akwai man masara, sannan kuma ana kiwo da ita na dabbobi iri-iri, ana yin manta, ana yin magunguna da ita. To shi yasa wani abin ba mu da shi, wanda ko ba mu da shi to ba mu da irin sunansa a nan, sai dai mu kira shi da sunan da Laraba suka kira shi. Wa ma ashba zalika min al-hububi, da makamantan wannan na dangin ƙwayoyin hatsi, allati tasiru ta'aman, wacce take zama abincin yau da gobe. Fazzakatu, zakka tu'khazu minha, za a fin mata da zakka ba da an tuhsada, bayan an girbe ta, wa tasira habban, ta dayo ƙwaya, an cashe ta koma ƙwaya. Ƙala sai ce wannasu, su mutane manoma, musaddaquna fi zalika, za a gasgata su. In mutum ya ce iya abin da ke da shi kenan, to sai a yadda, ka ce ƙarya kake yi. Wa yuqbalu minhum min zalika ma dafa'u, abin da suka miko na zakka a karɓa, ba sai an je yadda ake wa dabbobi a ƙirga ba, ba za a shiga gonar mutum a ce sai an ga dami nawa ba ne, sai a ce kai ya kai ausaki 3, eh to kawo zakka. In ya ce bai kai ba sai a ƙyale shi. Wasu ila malikun mata yukhraju min az-zaytun al-ushru aw nisfuhu, a wane lokaci ne ake fitar da zakkar zaitun? Shin za a fitar da ushiri ko nisful ushiri, a wane lokaci to ake fitarwa? A qabalan nafaqati an ba'daha, wato kafin a fara amfani da shi a matsayin abinci ko ku bayan wannan lokacin. Faqala la yunzaru ila nafaqati, ba a duba ila nafaqati, walakin yus'alu anhu ahluhu, a tambayi masu shi, kama yus'alu ahlu ta'ami an ta'ami, kamar yadda ake tambayan masu abinci game da abincinsu su yi bayani da kansu, su ma haka. Wa yusaddaquna fi ma qalu, abin da suka ce sai a yadda. Famar rufi'a min zaitunihi khamsata awsuqin, wanda ya kawo ausuki 5 daga zaitun ɗinsa, fasa'idan zuwa sama, ukhiza min zaitihi ushru, to in yayi mai sai ya bayar da man. Shi ma da yana gan an karɓi zaitun, talaka me zai da shi?
Amma aka auna aka ga ya kai zakka, sai a ce to matse. In ya matse, sai a ce to ya ba da 1 bisa 10 na mai ɗin. Man talaka suke buƙata su je su yi girki da shi. Amma an baka zaitun ɗin, kafin ka je ka matse man ka sha wahala. Amma shi sai a ce to ya matsa man, in ya matse sai ya ba da zakka a cikin man. Shi ma Mali yana ga ba zaitun ɗin za a ba da zakkarsa ba, man zaitun ɗin za a ba da zakka. Tunda in mutum ya gama amfani da zaitun ai matsewa yake yi, sai dai in siyarwa zai yi kafin ya matse, ya zama mai shuka zaitun ɗin daban, mai matsewar daban. To kaga a wajen mai shuka zaitun ɗin za a karɓi zakka, ba a hannun mai matsewa ba, tunda mai matsewa ya riga ya siya. Amma in shi kaɗai yake aiki biyun, shi yake shuka zaitun ɗin, shi yake matsewa. To in aka zo aka auna aka ga ya kai ausiki kwano 300, sai a ce to talaka suna da kwano 30 a ciki, 1 over 10. To yanzu an ban maka ka je ka matse man. A cikin man in ka matsa kwalba 10 sai ka ba su kwalba ɗaya. In ka matsa kwalba 100 sai ka ba su kwalba 10, 1 over 10. Qala Malikun wa man ba'a zar'ahu, wanda ya siyar da yabanyarsa, wa qad salaha, ya riga ya nuna an kusa girbewa, wa ya bisa ya ma bushe, fi akamamihi, a cikin kwansansa, fa alaihi zakatuhu, to shi zai ba da zakka. Wa laysa alal ladzi ishtarahu zakatun, wanda ya siya ba shi zai ba da zakka ba. Wala yasluhu bai'u zar'i, baya halatta a saida yabanya hatta yayi basa, sai ya bushe, fi akamamihi, a cikin kwansansa, wa yastagani anil ma'i, ya wadatu daga barin ruwa. Wato ba a sai da ɗanyen yabanya. Yanzu ko kaga ana yi, sai mutum ya zo gonar shinkafa tun kafin ta nuna ya siye, ya zo gonar alkama kafin ta nuna ya siye, ya zo na gero ya siye, saboda gaggawar da ake yi kafin ma ka zo kasuwa an siye. Wani kafin ka noma ma ya siya, dan ya baka rance. Ka noma sai ya ce ba ni a cikin kuɗi na. To kuma ba a son sai da abu ɗanye wanda bai nuna ba, sai wanda ya nuna, sai wanda ya ɗauko nuna, saura ƙiris ya nuna. Amma yana ɗanyensa haka, sai dai in mutum siya zai nan take ya sare ya ba dabbobi ko kuma ya kwashe shi haka. Qala Malikun fi qaulillahi ta'ala wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku bayar da haƙƙinsa a ranar girbi. Inna zalika zakatu, haƙƙin nan a ba da zakka. Wa qad sami'tu man yaqulu zalika, na ji masu faɗar haka. Qala Maliku wa man ba asla ha'itihi, wanda ya sai da garkasa ko ya sai da gonar, shi kuma ya fara shuka, shukar ta kai rabi, ta kusa nuna, sai kuma buƙata ta sa zai sai da gonar. To kaga ai asalin gonar ya siyar ba shukar ba. To shi ya zama shi shukar ta bi ciniki ne, ba dan ita aka yi cinikin ba, tunda gona aka siyar. Aw aradahu, ko ya sai da gonarsa, wa fi zalika zar'un, a ciki akwai yabanya, aw samarin, ko 'ya'yan itace, lam yabdu salahuhu, bai nuna ba, fa zakatu zalika alal muta'i, kai da ka siya kai zaka yi zakar. Mutum ya zo ya ce maka wallahi kuɗi nake nema, na fara noma, kuma gonar ma kai zan siyar gaba ɗaya. To sai ka sai gonar, in dai zaka ci gaba da wannan noman, to in ka noman kai zaka fitar da zakka, tun da ka riga ka sai abin bai nuna ba. Amma da shi zaka siya bai nuna ba, za a siya ba. Amma tunda gonar ka siya gaba ɗaya, sai ya zama shi ya bi ciniki ne. Wa in kana qad taba, in ko dama sai da ma ya nuna, in masara ce ta riga ta fidda kai ta yi kyau, in gero ne ya yi kyau, in baiwa ce ta yi kyau, in wake ne ya yi kyau, sannan aka sai da gonar, to ai kaga wannan zakkar tana kan shi wanda ya sai da gonar. Sai dai in ya sa maka sharaɗi, to zan siyan maka da gonar da shuka ciki, kai zaka fidda zakka. Amma ba haka ba, ai sai da zakka ta zama wajibi a kansa sannan ya siyar. To kamata ya fidda zakka kafin ya siyar, tunda ya kai lokacin da za a fidda zakka. Wa in kana qad taba wa halla bai'uhu fa zakatu zalika 'ala al-ba'i'i illa an yashtataha 'ala al-mubta'i. Sai dai in ya sharɗanta wa mai siyan cewa to kai zan siyan maka da gonan nan da yabanya ta wacce ta riga ta nuna har ta isa girbi, amma fa kai zaka fidda zakka. Sai ce ya yarda, to shikenan. Babu ma la zakata fi min ath-thimari, babu irin 'ya'yan itacen da ba a musu zakka. Idan muka duba a hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Mu'azu dan Jabal, ya gaya masa kai ya karɓi zakka Sai a cikin tsiro biyu da ɗan itace biyu. Kun ji wata hikima. Tsiro biyu, ɗan itace biyu. Sha'ir da alkama, da dabino da inibi. Sai malamai suka gano waɗannan ‘ya'yan itace guda biyu da kuma waɗancan wato tsiro guda biyu ana amfani da ɗanyensu, ana amfani da busasshensu. To sai suka yi amfani da waɗannan 'ya'yan itace guda biyu, da inibi da dabino, ana cin su ɗanye, ana kuma cin su busasshe. Sai suka ce to wannan ishara ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi cewa duk wani ɗan itace da ake iya cin sa ɗanye kuma ake iya cin sa busasshe, to wannan za a yi masa zakka. An baka ma'auni. Da haka yanzu a 'ya'yan itace da ka sani, wanne ne ɗanyensa ana ci, busasshensa ana ci? Wanne ne? Ɗan itace. Kun san bambanci ɗan itace da tsiro? Me bambanci? Ɗan itace wanda bishiya ike yi, sai a tsinke shi bishiyar nana. Shi kuma tsiro wanda ake girbe shi tare da bishiyarsa. Kamar gero, kamar masara, kaga duk girbe su ake. Amma kaga shi dabino tsinkewa ake a bishiyar. Su su shinkafa su waye yanke su ake gaba ɗaya. To shine bambanci tsakanin tsiro da ɗan itace. To a ɗan itacen sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi guda biyu, ya ce su kaɗai za a karɓi zakkarsu. Sai malamai suka ce to da waɗanda suka yi kama da su. To duk ɗan itacen da in ya bushe ba shi da amfani, to ba za a yi masa zakka ba. Kamar me? Abarba, abarba, mangwaro, kankana. Ba ɗan itace ba ce? To ne ɗan itace? Mangwaro, ayaba, goba. To kun san abin mamaki, rannan na shiga jirgi daga Lagos zuwa Ghana, sai aka ɗan ba mu wata 'yan leda, sai na ga abarba ce busasshiya. A mangwaro mako? Wallahi da na buɗe sai dama na ga an rubuta abarba, ce to shi irin abarba kuma ba ruwa. Sai na ga abu kamar abin nan, kamar ƙanzo-ƙanzo. An busar da, an yanyanka ta, aka kuma busar da ita. Su da na sa a baki sai na ji ɗanɗanon abarba kuma busasshiya. Na ce to kaga wasu maganganu na fuqaha ma suna buƙatar gyara kenan. Domin a zamanin su wani abun ba za ka taɓa zaton za a yi amfani da shi busasshe ba. To yanzu zamani ya zo mangwaron ma akwai busasshen mangwaro. Ba ma busasshen mangwaro ba, akwai niƙaƙƙen garin mangwaro. Akwai niƙaƙƙen garin abarba. Akwai niƙaƙƙen garin ayaba. Akwai niƙaƙƙen no? Ana yin flavor ɗinsa. A busar da shi, a mai da garinsa sai a dinga barbaɗa a ruwa ana sha. To kaga ashe fatawar da malamai suka baya a zatansu cewa wani abun ba zai bushe ba a zamanin. To yanzu kaga yanzu akwai abubuwan da suka sa, tunda sun ce dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin 'ya'yan itace ya ware kaɗai inibi da dabino, saboda dabino yana karɓar ajiya baya lalacewa. Sannan in ya bushe ana ci, in yana ɗanye ma ana ci. Shi ma inibi in ya bushe ana ci, in yana ɗanye ana ci. Sai suka ce to wannan ƙiyasi aka yi mana cewa duk wani ɗan itacen da zai iya zama an ci shi ɗanye an ci shi busasshe, to in ka noma shi sai ka yi zakka. Yanzu doya ai ba ɗan itace ba ce, amma ga ana cin ɗanyenta ana cin busasshiya. Kaga gyaɗa ana cin ɗanyarta, ana cin maro-maro, ana cin dafaffiya, ana kuma bari a mai da ita kuma ana ma ƙuli-ƙuli da ita. Ba amma san nan gaba ma mai za a gano abin da za a yi da ita. Lokacin darbejiya ba haka 'ya'yan nan suke ta zubowa ƙofar gida muna ta sharewa, yanzu sun zama arziki. In kai buhu 5 yanzu sai ka ga ka tashi da kuɗi. Wannan ƙwallon na darbejiya da yake ta zubowa sai dai mu share.
Ganyen yanzu ana mai da shi, man gashi. Akwai man darbejiya, gashi ana kawo mana. Ga darbejiya fa ƙofar gidanka, amma sai daga Indiya kawo maka man darbejiya. Kai, an gama da mu fa wasu lokutan. Darbejiya na ƙofar gidanka. Five Alive ɗin nan ga su nan a bakin titi. Five Alive ɗin nan fa da ake sako shi a kwali a siyan mana 1,000, 2,000, 3,000. To me Five Alive ɗin? Su ne dai waɗannan, ga su nan ka ba da 200 sai a cika maka leda, amma kuma ka je ka siyo na 3,000 a cikin kwali. So da kai har yanzu kwakwalwarka bata kai ka sa a kwalin ba. Yanzu wani ya turo min, wani Professor Abdalla Uba Adam ya turo min wani mutum da ya fara packaging ɗin kuli-kuli yana fita da shi. Dry menene aka sa da turanci, sannan aka sa kuli-kuli. An sa shi, an masa leda, an masa suna, an masa waye da an ɗan yi turanci a jiki. An yi na kwali. Sannan kuma ya turo min shi ma na kilishi. Da kilishi da gyaɗa. Dama dai gyaɗa na ganin ta a supermarket a ƙasashe da aka ga gyaɗa da sauransu. Ashe waɗannan arziki ne da za mu iya gyara da kuma yawa da dambun nama shi ma a kwalinsa da kuma na leda wanda ake siyawa a supermarket ake fita da shi waje. Kaga waɗannan abubuwan yanzu da za a fara nakiya yadda mutanen suke da bala'in kwaɗayi. Mu yi nakiya ta kwali da ta leda, mu yi alkaki da algaragis da bakilawa, ka gane, da dubulan da funkaso da gurasa, ka gani. Ai da an fara, wani kamfani sun fara yin kunun tsamiya, garin kunun tsamiya dala, ka gani, sun fara yin garin kunun tsamiya, sai dai ka siyo da fura da sauran abubuwa da kakkiyar fura niƙaƙƙiya, sai dai kawai ka zuba ka gauraya kawai ka ci. To duk waɗannan abubuwan na zamani ne, sai ka yi amfani kai ma ka fara fitar da shi waje, maimakon wani ya je ya gyara nasa ya fito maka. Yanzu gashi wannan tsintsiyar kwakwa, sai a je a feƙe a yiwo maka abin tsinke, ka ci tsire, amma tsinken da za ka soki tsiren sai an fita ƙasa waje an yiwo maka shi. To sai mun fara tunanin abubuwanmu ɗin nan na gargajiya. Yanzu wani ya ce min ya je wata ƙasa, an wai ya an yi babban baƙo irin za a kawo masa abincin alfarma ɗin nan, sai ga an kawo masa rogo. Shi a gurinsa rogo abin banza ne, gashi ana yawo da shi wato a bakin titi a leda da ɗuminsa. Kana ga kamar cin ma rashin wayewa ne, ashe a wata ƙasar ma sai babban baƙo ake kawo rogo. Su a gurin rogo tsada yake. Abubuwa da yawa suna nan na arziki suna kusa da mu, ko rashin bincike, ko rashin taimako, ko rashin wayewa, ko rashin zamanantar da abin, duk zai iya faruwa. To shi yasa kun ga Imam Malik ya ce ma la zakata fi min ath-thimari. To ta yawa waɗannan abubuwan da Imam Malik ya kawo ba za a yi musu zakka ba, saboda a gurinsa ba a cin suka bushe sun lalace, ba za su yi ajiyu ba. La yuddakaru wa la yuzanu wa la yuqtatu wa la yuzanu. Ba a busar da shi, baya karɓa ajiya, ba a auna shi awon nauyi ko awon yawa. Saboda haka ya zama in ya lalace zubarwa ake, da haka ba za a yi masa zakka ba. Sai kuma zamani ya zo shi ma ana kintsa shi, a gyara shi, a busar da shi, a mai da shi gari, a mai da shi lemo, kuma a yi amfani da shi. Qala Malikun inna ar-rajula idza kana lahu ma yajuzzu ma yajuddu. Idan mutum yana da abin da zai yanko, abin da ake yankewa, minhu arba'ata awsuqin min at-tamri, yana da ausaki huɗu na dabino, kun ga bai isa zakka ba tunda biyar ake so. Wa ma yaqtufu, sannan yana da abin da ake tsinkowa, kuma wani abin da ake yankowa, wani abin da ake tsinkowa, minhu arba'ata awsuqin min az-zabibi, yana da zabibi, shi kuma tsinko shi ake, yana da shi ma ausaki huɗu. Wa ma yahsudu, sannan yana da abin da kuma ake girbewa, minhu arba'ata awsuqin min al-hindati, shi kuma na hinda wato alkama, shi ma ausaki huɗu.
Amma ya hasudu minhu arba'atu awsuqin min al-qitniya, sannan yana da dangin wake wanda shi ma ake girbe shi, yana da ausuki 4. Fa innahu la yujma'u alaihi ba'd zalika ila ba'd, ba za a ce ya zakka ba, saboda kowanne nan sunfi ne daban-daban, ɗaya baya cika ɗaya. Yanzu kai noma, an ce ausaki 5 ne zai fita kai zakka ko? To sai ka noma alkama ausaki 1, wake ausaki 1, gero ausaki 1, masara ausaki 1, dawa ausaki 1. An haɗa zama nawa? Ausaki 5. Amma kun ba ku zakka a kowanne, saboda kowanne ne ake so ya kai biyar biyar. In ɗin su hurhuɗu ne, ba za ka ɗau wannan ka haɗa da wannan ba. Amma idan dangogi ne ɗaya, jinsi ɗaya ne masu kaloli da yawa a ciki, kamar dabino, akwai saihani, akwai barni, akwai ajuwa, akwai sukari, akwai waye. Rannan da na a Madina akwai wani mai sai da dabino bakin wurin da ake zuwa Uhud. To sai na ga dabinan kala-kala ya fi kala 30. Sai na tsaya na ce masa ya gaggaya min sunayensu. Wallahi mutum yadda ya faɗi sunan kowanne ya fi kala 30. Wannan katin katin, wannan baƙaƙe, wa ismuhu kaza, haza ismuhu kaza, haza ismuhu kaza, saboda sana'arsa ce. Gashi duk dabino ne, in ka haɗe su zaka ba su sunan, suna da general name dabino, amma kuma kowanne a cikin dabinan yana da kaloli. To wannan idan ka yi saihani, barnawi, sukari, barni, duk waɗannan ka yi su, ajuwa ne, duk ka haɗa su suka yi ɗaiɗai, ka haɗa biyar sai ka yi zakka, saboda sun fi ɗaya ne. Haka nan kuma alkama, ita ma akwai babba, akwai ƙanana, akwai manya, su waɗannan sai ka haɗe su. Haka gero, kalolin gero, kalolin wake, duk sai ka haɗa su guri guda. Wasu kawai suna ga kamar da dawa da gero ɗaya ne, ko layinsu daban-daban. Me yasa gero ya bambanta da dawa? Kalarsu daban-daban ce, ɗanɗanon ma daban-daban su, aikin ma daban-daban ne. Duk abin da ake da gero ba a yi da dawa. Ha. Yanzu tsaya, da waken soya da jan wake da ƙananan wake, duk ba layi ɗaya ake sa su ba. To amma dai an tashi cewa za a ce duk wake ne. Yawwa. To wasu na gaskiya da gero da dawa da maiwa da iburo duka layinsu ɗaya. Duka layinsu ɗaya. Duk abin da ake da wannan halittarsu ma tana nuna kala ɗaya. Inda suke fitowa ma kala ɗaya. Bambance-bambancen su. Ita kuma masara kaga ba a can sama take ba, ita dama a gefe ta fito. Za a iya ware ta. Yanzu ƙwaya-ƙwaya muna da ita ta kai 10 kuwa wanda muke noma. Mu fara da wake, gero, dawa, masara, alkama, maiwa, acca. Ina Ibrahim yake? A wace gona da yake aiki? Riɗi, shinkafa. Gujiya a cikin wake za a saka ta ko a cikin gyaɗa? Dangin gyaɗa ce. To shi mamali abin da yake so, duk waɗanda suke da layi ɗaya, wanda suke layi ɗaya, wajen Imam Malik an tashi kai wannan daban-daban daban za ka iya haɗa suka tayar da zakka. Wanda kuma jinsinsu ya bambanta, layinsu ya bambanta, ba ma layinsu ɗaya ba, ma halittarsu ɗaya ba, ma irin fitowarsu ɗaya ba. Waɗannan masu yaɗo ne, waɗannan masu yin sanda ne, waɗannan masu yi a ƙasa ne, waɗannan masu yi a waje ne. To duk za ka bambanta su. Amma yanzu kaga da gyaɗa da gujiya layinsu ɗaya, ana cin su ɗanye, ana sarrafa su busassu, ana cin dafaffansu.
Ba bushashe ce ake yin wannan abin da ita ba? Fashe ba? Ita ake yin fashe da ita ai. Ni akwai wata da baƙar dawa, yanzu ba na ganin ta. Ba ƙaura ba. Ƙaura ja ce, wata baƙar dawa tuwanta za a gan shi baƙi. Fara ce? Baƙar ce yanzu dai ba na ganin ta sosai. An cinye ta ko? Ko an guje ta an daina shuka ta? To shi sa Imam Malik ya ce waɗannan jinsi a gurinsa, wannan kaga yujaddu, tsinko shi ake, wannan ya qatufu, wannan tsinko shi ake, wancan yanko shi ake, wannan kuma ya hasudu, girbe shi ake yi, shi ma wannan ya hasudu. Wa innahu laysa alaihi fi shay'in min zalika zakatun. Imam Malik ya ce ba zakka a kansa hatta ya kuna fi sinfil wahidi min at-tamri aw zabibi, sai a cikin dangin dabino ko dangin zabibi, aw fil hindati ko dangin alkama, aw fil qitniyati ko dangin wake, ma ya bulugu sinful wahidu minhu kamsata awsiqin, sai kowanne jinsi ya kai ausaki 5, kuma bisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, da ma'aunin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma qala sallallahu alaihi wasallam laysa fi ma duna khamsata awsiqin min at-tamri sadaqa, in bai kai ausiki ba guda 5 babu. Kenan tausiq din wannan wasaƙin abin da ake aunawan shine ma'auni a gurinsa. Wa in kana fi simfil wahid min tilkal asnafi, idan a wannan dangogin aka samu ma ya burgu kamsata ausukin ya kai ausiki 5, fa fihi zakatu, sai ai zakka. Wa in lam yablugh kamsata ausukin, in bai kai 5 ba, fala zakata fi, babu zakka. Wa tafsiru zalika an yajuzza rajulu, mutun ya yanko min tamri na dabino kamsata ausukin ausiki 5. Wa in ikhtalafat asma'uhu wa alwanuhu, ko da dabinan nan kalarsa daban, danginsa daban, lau'uskansa kam, fa yana yujma'u ba'dahu ila ba'din, sai a hada shi duk a matsayin kala ɗaya. Summa yu'khazu min zalika zakatu, sana a fidda zakka. Fa in lam yablugh zalika fala zakata fi, in bai kai babu zakka. Wa kazalika alhiddatu kulluha, hakanan dukkan alkama, as-samra'u wal bayda'u wash-sha'iru was-sultu, duka waɗannan dangogi ne na alkama. Kullu zalika sinfun wahidun, duka hukuncin su ɗaya. Fa iza hasada ar-rajulu min zalika kulli khamsata awsiqin, idan mutum ya kai ausiki 5, jumi'a alaihi ba'du zalika ila ba'd, sai a hada su guri guda, wajaba fihi zakatu, ya fidda zakka. Wala yablugh zalika fala zakata fi, in bai kai babu zakka. Wa kazalika zabibu kulluhu aswaduhu wa ahmaruhu, haka zabibi da jansa da bakinsa shi ma duka dangi guda ne. Fa iza qatafa ar-rajulu min khamsata awsiqin wajabat fihi zakatu, in mutum ya ciro ausaki 5 sai ya zakka. Wala yablu zalika fala zakata alai, in bai kai babu zakka. Wa kazalika qitniyatu, haka dangogin wake sun kai kala 7. Wa hiya sunfun wahidu mislul hiddatu wat tamru waz zabibi. Akwai wani wake sudani wanda ake dafa shi a cikin tukunya, wani tulu, a tulu ake dafa shi saboda su ake sha wuta sosai ya narke. Waken tulu za ga wani zunguru ake dafa shi, tun dare ake ba shi wuta, dama da sassafe ake cinsa, tun dare ake ba shi wuta. In baka ba shi wutar ƙarshe ba zai dahu ba. In ya dafu ya dafu sai ya narke, sai ka ga ana sa abu ana ɗebo shi kamar fate, kamar yadda muke fate fatan wake, haka suke yin sa. To wannan in ka haɗa shi da ash ɗin nan, ɗan burodin nan, kuma suna ɗan barbaɗa masa abubuwa, a sa masa mai, a sa gishiri, a ɗan sa wasu 'yan spices a barbaɗa. To in ka je ka samu lokaci da safe kalan lakata, ma'ana kamar ka haɗa da burodi, in kai wannan karin to har yamma sai dai kai ta shan ruwa kawai, sai dai ka ji kai ta shan ruwa kawai. Haka suke haɗinsa. To su kuma kamar yadda muke yin karin koko da ƙosai, to su kuma haka suke wannan burodin da wannan fate-fatan waken, haka suke yi. Shi ne kamar abincin talaka, ɗan kaɗan riyal 1 riyal 2 za ga a Saudiya ake sai da shi. Amma kana son ka sai dai ka fita da asuba. Muna son mu sai mun je Saudiya mu fita da asuba, bayan sallah asuba akwai kantinan da ake sai da shi, sai ka je ka sai full Sudani.
Da haka yan roba haka za a zuba maka sai a ɗan barbaɗa maka abubuwa, sai a sa ma mai. Shikenan, sai a baka burodi. Burodi ko gashi nan, ka ɗibi iya da zaka iya ci. Inda ginsa gare shi. In ka ɗau fakace ce guda ɗaya ma ishe ka. Sai ka je kai talaka takana ci. To in ka ci wannan ka sha ruwa, haba, sai ɗawafi. To yana wancan qataniya fi sinfin min hiya sinfin wahid misl al-hintati wa tamr wa zabib, wa in ikhtalafat asma'uha wa alwanuha, koda ya bambanta a sunaye da launi. Wal qitniyatu himmasu wal adas wal lubiya wal julbal, duk waɗannan dangi ne na wake. Wa kullu ma sabata ma'rifatuhu inda nasi, duk abin da ya tabbata a wajen mutane. A yanzu adas, yanzu ma ana zuwa da adas, annahu qitniyatun, shi ma dangin wake ne. Fa iza hasada ar-rajulu min zalika khamsata awsuqin bisa'il awwal sa'in nabi sallallahu alaihi wasallama, in dai kayi auna shi bayan ka girbe da ma'aunin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na sa'in annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kai amfani da kilo yanzu kilo 2.5. Wa in kana min asnafil qitniya kulliha, ko ya kasance a cikin dangin wake ne guda ɗaya, laysa min sinfin wahidin min alqitniya, ba wai dangin wake ɗaya ba ne, fa innahu yujma'u zalika ba'dahu ila ba'din wa alayhi fihi zakatu, dole ka hada su kai musu zakka. Qala Malik wa qad farraqa Umar bin Khattab bain alqitniya wal hindati, amma Imam Malik ya bambanta tsakanin wake da alkama, ya ce ba layin su ɗaya ba. Fima ukhiza min an-nabad, daga abin da karɓa daga nabdi. Wara'a anna alqitniya kullaha sinfun wahidun, yana ga wannan sinfi ɗaya ne. Fa akhadha min hal ushru, ya karɓi ushri. Wa akhadha min al hindati waz zabibi nisfal ushri, su kuma waɗannan ya karɓi nisfin ushri. Qala Malikun fa in qala qa'ilun, idan mai tambaya ya ce, ko mai tambaya ya ce, kaifa yujma'ul qitniyatu ba'daha ila ba'din fi zakati, ta kaka za a haɗa dangogin wake gaba ɗaya a ce dangi ɗaya ne a wajen zakka, hatta ya kuna sadaqatuha wahidatan war rajulu ya'khudhu min hal isnaini bi wahidin yadan bi yadin, wanda kuma danginsu in ya saba ana iya musanyan su ɗaya ya fi ɗaya yawa hannu da hannu. Wala yu'khadhu min al-hindati isnani, gashi kuma a cikin alkama ba a karɓar biyu bi wahidin da ɗaya da biyadin hannu da hannu. Qila lahu inna zahaba wal wariqa, ya ce to kamar zinare ne da azurfa, ai ba kuɗi ba ne kowannen su, in za a yi musanyen su ɗaya fi ɗaya yawa ai ba matsala, amma zinare da zinare sai sun zama kai ɗaya sannan hannu da hannu. Azurfa da azurfa kai ɗaya hannu da hannu, amma zinare da azurfa to shikenan ɗaya zai fi ɗaya yawa, tunda an san ba kuɗin su ɗaya ba. Shi yasa ai da muka dinga auna zakka da sadaki da zinare, sai zakka ta yi nisa, sadaki ya tashi. Amma in ka dawo ka auna shi da azurfa sai ya sako. A awon azurfa duk mai 700,000 zai yi zakka, duk mai 10,000 zai yi aure. Shine ba shine sadakin to sadakin ba shine aure ba ka maka. Duk mai 10,000 mafi ƙarancin sadaki a ma'aunin azurfa zai aure. Amma ka koma ma'aunin gwal sai ka ji an ce ya tafi 200,000. Shi ma zakka sai ka ji an ce sai ka mallaki miliyan 8 ko 9 kafin kai zakka a ma'aunin gwal. To tunda Allah ya ce wallazina yakanizuna adh-dhahaba wal fiddata, kaga idan ka auna a zakka sai ka auna da wanda yafi sauƙi, kar ka auna da wanda yafi tsada, dan sai a nuna kayi son zuciya. Me yasa baka auna tunda kai zaka bayar sai mutum ya auna da mai tsada dan kai ya bayar? In ko shi za a ba sai ya auna da mai arha dan a bashi. To ita azurfa da gwal shaƙiƙan juna ne, su ne ƙarafa guda biyu da Allah ya sa wa ɗan adam ganin darajarsu a zuciya. Ko yau aka halicce ka baka taɓa jin gwal ba, baka taɓa ganin gwal ba, baka san inda gwal yake ba, kana ganin sa sai ka ji zuciyarka tana ƙaunarsa. Ka annama nuqisha min alqulub, wasu ce kamar an tsago shi ne daga zuciya. Kuma gwal ɗin ba ci ake ba, kuma ma maza an hana su kwalliya da shi, kwalliyar na mata ne, duka gwal na mata ne. Amma kuma sai ka ji mutum yana cewa gold, a ma'aunin gold.
Kuma duniya da ta tashi gaba ɗaya sai suka ɗauki gold a matsayin ma'auni na duk kuɗin duniya. Duk waɗannan takaddun da gwal ake auna su. Ita azurfa ya aka yi watsi da ita. To da aka yi watsi da ita sai ta sako. Shi kuma gwal da aka dama duk abin da ake son sa da yawa ai dole ya tashi. Wanda ba a son sa da yawa sai ya sako, ko da ko ya fi daraja. To shi yasa shaƙiƙai ne guda biyu, sai ɗaya daraja ɗaya bai daraja ba. To mun tashi auna zakka, tunda Allah ya ce zai kama mu da in mun ɓoye gwal, zai kama mu in mun ɓoye azurfa. To kaga kamata mu dinga auna da azurfar, shi zai sa ɗan kuɗi kaɗan sai ya isa ka ba da haƙƙin Allah. An je lahira ka kuɓuta. Amma in kana da 700,000 ka ƙi yin zakka, kace sai sun kai miliyan 8 a ma'aunin gwal, sai ka faɗi ka mutu. Sai Allah ya tambaye ka me yasa baka yi zakka ba, me zaka ce mar? Faɗa amsa a nan mu ji dan mu ji ko za ta amsa a can. Na? Ta za ka yi Allah abin da ya sa na ga bata kai a ma'aunin gwal ba. Sai ce to me nace ma Alƙur'ani? Wallazina yakanizuna adh-dhahaba wal fiddata. Wanda ya taskace zinare, ya taskace azurfa. Ko? To gashi an faɗa. Zugina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati. La haɗa maka su sai ka ware ɗaya saboda son zuciya, saboda kaga wancan yayi tsada. To ka gani, saboda haka da wannan mu za mu dinga auna zakka da kuma sadaki.
Ba da lada.
Da haka in ka je kai sallama aka ce nawa ka mallaka, ka ce 10,000. Ba wani faƙihi da zai ci auren ka bai ba, ba maliki. Muko dama ba ma wannan ra'ayin, wai muna faɗa ne amma masu ganin iya sadakin yana da iyaka a ƙasa. Tunda Ƙur'ani bai faɗi iyakan sadaki a ƙasa ba, hadisi bai faɗa ba, sahabbai ba su faɗa ba. Sai Imam Malik ne suka faɗa saboda dai ka abu abin a buɗe. Suka ce sadaki ya kai rubu'u dinar. To rubu'u dinar ɗin ne ko salasatu darahim ko dirhami 3. To muka sai muka makale akan rubu'u dinar ɗin, muka daina maganar salasatu darahim. To da dirhamin ba shi da, ba a yawan faɗarsa. Duniya ta ɗauki ɗaya ta aje ɗaya. Wanda ta ɗaukan sai ya tsada, wanda bata ɗaukan ba sai ya arha. Shi kuma shari'a ta ce ma'aunan biyu ne, sai ɗaya ma'aunin ya tsada, ɗaya ma'aunin ya arha. Sai mu ce dole sai mun auna da mai tsada. To shi ne. Qala malikun fin nakhili, to sai yake cewa wa qad yu'khazu fi dinar ad'afu ma fil adad min al-wariqi yadan bi yada. Yace amma kagan aka tashi musanyan zinare da azurfa za a iya yin su ɗaya fi ɗaya yawa. Qala malikun fin nakhili, game da dabino, ya kunu bainar rajulaini, mutum biyu ne suke da gonar dabino. Fajuzani minhuma thamaniyata awsiqin, sai suka tsinko ausaki 8. Ka kowa nasa bai kai ba kenan. Min thamari inna la sadaqata alaihi ma fiha. To shi yasa wata ran in kaga kuɗi da yawa ba a musu zakka, kakka zagi mai kuɗin, bincika ku na kaji. Yanzu nan duk sai muka haɗa miliyan 1, mun kai mun 100 misali, sai muka haɗa miliyan ɗaya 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 ɗaya, muka da wani ɗan kasuwa a nan muka ce dinga juya mana. Za a gan shi da miliyan nawa? 100. To shi kuma sai aka ga shi kuma tasa ɗaya ce a ciki. Sai aga yana zakkan miliyan 1. Sai shekara ta sai ga ya fitar da 25,000. Ya yi zakka. Taca. Alhaji, ba miliyan 100 ne a hannunka ba, kuma ka ba mu 25,000 ce, to a cikin miliyan 100n, miliyan 1 ce tawa. Ragowar na mutane ne, sai dai ku je su ma gurinsu kuka karɓi zakka a hannunsu. To kuma zakka, duk wanda ka ba so ɗaya to ya zama abokin karɓa har alƙiyama ta tashi. Da ka ba mutum duk shekara ya ce, Alhaji na zakata, za zakata. Wani ma lissafa ta yake ce in na karɓi zakka Alhaji wani da ta Alhaji wani da ta Alhaji wani da ta Alhaji wani. To kaga in ka ɗauka ka ba na nesa baka bashi ba, rigima za ku. To sai ce kaga kowa yana da ausaki nawa?
yana da huɗu huɗu, in an haɗa takwas, ko kuma gashi takwas ne a gonar, amma ko babu zakka saboda mutum biyu ne suka mallaki abu, kuma kowa nasa bai kai nisabi ba. Wa innahu wa in kana li ahadihima minhu ma yujuzzu minhu khamsata awsuqin, amma idan ɗaya yana da biyar, ɗaya yana da huɗu, a cikin takwas ɗin ɗaya yana da biyar, ɗaya yana da uku, to mai biyar ɗin ne kawai zai yi zakka banda mai uku. Ma yajuzu arba'ata awsuqin aw aqalla min zalika fi ardin wahidatin, a gona ɗaya, kanat sadaqatu ala sahibil khamsati al-awsuqi, mai biyar ɗin shi zai yi zakka. Walaysa ala allazi jazza arba'ata awsuqin, wanda ya tsinko ausaki huɗu aw aqalla minha sadaqatun, shi babu zakka a kansa. Wa kazalika al'amalu fi shuraka'i, haka duk waɗanda suke aikin tarayya, kullihim fi kulli zar'in, a cikin dukkan wato shuka, minal hububi, na 'ya'yan tsiro, 'ya'yan itace ko kuma ƙwayoyi, kulliha gaba ɗaya, yuhsadu, wanda ake girbewa, awun nakhalu, ko kuma dabino, jazzu, da ake tsinkowa, awul karamu yuqtafu, ake yankowa, ko kuma karam, wato dabino da inibi, yuqtafu, da ake tsinkowa. Fa innahu idza kana kullu rajulin minhum yajuzzu, kowannensu idan yana tsinko, ya juddu, yana tsinko ko yana yanko, min at-tamri aw yaqtafu min az-zabibi khamsata awsuqin aw yahsudu min al-hintati khamsata awsuqin, fa alayhi fi zakatu, sai ba da zakka. Wa man kana haqquhu aqalla min khamsata awsuqin, wanda nasa bai kai ba, fala zakka. Kun sai da ake da maimakon ka ɗauko shareriyar gona ka kasa noma, sai ka samu mutum 10 ka ce ku ba aiki za ku yi min ba, tarayya za mu yi da ku, kokkoba ba zan ba ku ba, noma za ku yi min biya ku ba, ne a tsara ku kuma kun ci riba. Taruwa za mu mi aikin gaba ɗaya, kai ka dinga ban ruwa, ku ku dinga noma, ku ku dinga ban ruwa, ku ku dinga gadi, ku ku in aka haɗa sai ko a bashi percentage ɗinsa a ciki. Ni mai abin sai in ɗau 50, ku da kuka yi ban ruwa sai a ba ku kaso 10 cikin 100, ku da kuka yi noma sai a ba ku kaso 30 cikin 100. To kaga kowa ba zai maka ha'inci ba, dan ya san asara za ta shafe shi. Amma in ka ce mutum noma mun ka tafi, wallahi noman da zai maka a kwana 5 sai maka sati 2 bai gama ba. Yana yi yana wasa, yana yi yana dariya, yana yi yana waƙa, sai ya ja abin ya tsawo. Amma in ya ji cewa ba za a ba shi ko kwabo ba sai an ga amfanin, a cikin amfanin za a biya shi. In ya sakaci ba a samu amfanin ba, ƙarshe kawai sai ka ce to ai salati 10 ga. Ina masu ban ruwa ga mu, ina masu noma ga mu, ina masu iro ga, to mi salati Allah kai mu baɗi lafiya. Ba shi kenan ba, tunda kowa ya jawo. To shi yasa su Laraba ba a cewa wai zo kai min aiki in biya ka, sai dai aiki irin na gida ko na kaza. Amma gona sai dai a ce siƙaya, kai mai ban ruwa ne, kai kuma mai noma ne. Sai a haɗu a rubuta kowa ga fasanta ɗinsa, sai kaga kowa yana himma. Sai a haɗu a yi aikin gaba ɗaya, kowa sai a bashi kasansa. Kuma suka ce ko ba da kasan ka a ce nan ɓarin ne na wani, nan ɓarin na wani, don ba ku wani sai dinga jirkita ruwan yana yin inda san nasa ne. Sai dai a haɗa gaba ɗaya a ce fasantar ɗin abin da ke gurin gaba ɗaya, ba gaba ko yamma ko kudu ko arewa ko gaba ko yamma shine na wani ba, a'a, na gaba ɗaya ne. To ɗan adam yana da son zuciya, in ya ji an ce ɓangaren dama ne nasa, sai ya hanyar ruwa can ya nuna da wuri, nan kuma ya mai da shi tudu, ruwan baya kaiwa. Qala Maliku aswati inda anna kullama ukhrija zakatuhu, duk abin da ake fidda zakarsa, min hazihi al-asnaf kulliha, na wannan dangogi duka, alhinda wat tamri waz zabibi wal hububi kulliha, da dukkan 'ya'yan wato ƙwayoyi, summa amsaka sahibuhu, sai mutum bayan ya gama noma sai ya riƙe abinsa, ba da an adda zakatahu, bayan ya ba da zakka, sinina, shekaru, summa ba'ahu, sana ya siyar, annahu laysa alaihi fi samanihi zakatu. Kai, Allah da iko yake. Kai noma sai kai ausaki 1000, ka fidda zakka, sai ka aje abinka a sto. To ba da zai zo ce kuma kai zakka wannan abin. Shi zakkarsa sau ɗaya yake, ba duk shekara ba ne. Mun gane? Imam Malik ce in kai noma, ka noma ƴan ita, ka noma shinkafa, gero, dawa, masara, duk ka fidda zakka, sai ka nemi su to ka ajiye. To ko zai shekara 100 a sitan nan, ba za a ci alaji wannan shekara ta yi ba, shi zakkarsa ba shekara shekara ba ne. Duk sanda aka gama noma sai a yi zakka. Da an yi wannan zakka sau ɗaya, to kuma in ka ajiye shi ko shekara 1000 zai, ba za ka kuma yi masa zakka ba. Ka riga ka biya haƙƙin Allah tun ranar hasadu. Ice to in ka siyar, In ka siyar ma, sai da ya shekara 10 sai wani ya zo ya siya miliyan 100 ya baka kuɗin. Geron nan naka da masara da ka ajiye wanda kai ka noma, tunda in kai ka noma abinka ba maganan kuma ɓoye kayan, tunda ka ɓoye kaya shi da ka siyo na wani ka ɓoye, wannan naka ne ka ɓoye. Na noma shinkafa buhu 1000, masara buhu 1000, gero buhu 1000, bayan mayawa buhu 1000, na zuba abuna a sito, ni na noma abuna, akwai wanda zai ce sai na siyan mar? Amma na siye naku shine ban kyauta ba, amma nawa ne, ni na noma, na ƙi siyarwa, na aje sai nan gaba zan siyar, ba wanda zai ce min sai ka siyar dole, ko kuma aje wannan da kai kayi laifi, babu. Na riga na baku haƙƙin Allah a ciki, na aje abuna. To ranar da zan siyar kuma sai wani ya zo ya ce to ya siyi wannan abin gaba ɗaya miliyan 1000. To kaga yau na samu miliyan 1000, to ba zan yi zakkan miliyan 1000 nan yau ba sai bayan shekara. Domin su dukiyar da na aje dama na fitar mata da zakka. To idan na siyar da ita yau kuma kuɗin shi kuma za a fara lissafin zuwa shekara mai zuwa. Shine abin da Imam Malik yake ce mana. Annahu laysa alayhi fi thamanihi zakatun, babu zakka a cikin kuɗin hatta ya hula ala thamanihi alhaulu, har sai shekara ta zagayo akan kuɗin, min yomi ba'ahu, daga ranar da ya siyar. Idza kana asalu tilkal asnafi, in dai wannan dangogin min fa'idatin, daga wannan fa'ida da ya samu ne a gaure hakoninta. Wa annahu lam yakun litijarati, ba wai nama na kasuwanci ba ne, in siyowa kai ka ajiye sai kai zakka tunda ka na kasuwa ne. Wa inna ma zalika min zalati ta'ami wal hububi wal urudi, kama wace a ce wannan kamar matsayin abinci ne da kwa da hatsi, wal urudi da kadara, yufidu har rajulu, da mutum ya samu, su mai musuku haya, sannan ya riƙe abinsa sinina shekaru, su mai bi'u habi zahabin, ya siyar da gwal aw wariqin ko azurfa, fala yakunu alai fi samani ha zakatun, babu zakka a cikin kuɗin hatta ya hula alaiha alhaulu min yawmi ba'aha, har sai shekara ta zagayo. Fa in kana asalu tilkal urudi littijara, in ko dama na kasuwanci ne, kaga dama su ne arzikinka. Dan kasuwa mai siyan filaye ya siyar, mai siyan gidaje ya siyar, mai siyan motoci ya siyar, ai kaga duk shekara dole ya tsaya ya fitar da kuɗin motocin da kuɗin filayen ya musu zakka. Amma ka sai fili dan ka gina, to ba za ka yi zakka ba sai ranar da ka fasa ginin. Daga ranar da ka fasa ginin ka sa shi a kasuwa, to yanzu ya koma na kasuwanci, ya fita daga na jin daɗi ya koma na kasuwanci. To idan shekara ta yi aka siyar, sai ka fidda zakka. Shi sa ga malamai suka ce gidaje kala uku ne. Duk wanda yake da gidaje to ɗayan uku ne: ko gidan da ka gina don ka shiga ko 'ya'yanka su shiga, ba na siyarwa ba ne, ba na siye ba ne, ka gina shi ne don ka zauna ko 'ya'yanka su zauna ko jikokinka su zauna ko baƙinka su zauna ko masaukin baƙinka ko wurin shaƙatawarka. Wannan to komai ko nawa ka kashe wajen yin gidan ba zakka. Na biyu, gidajen da ka gina su don ka sa haya ka dinga karɓar kuɗin, to su ba gidajen za a dinga wa zakka ba, kuɗin haya za a dinga wa. Sai kuma gidajen da ka gina su don ka siyar, sana'a ka ce ka gina gida ka ƙera shi ka zuba komai yadda yake yanzu a Abuja da wasu garare, sai ka zo ka tara gida an gama komai, har silifan da zaka shiga ban ɗaki an aje ma, kawai transfer za ka yi kawai ka shiga ciki. A gaya ma miliyan kaza kawai sai ka yi transfer a baka mukulli, ba abin da za ka shigo da shi gidan sai kayanka na sawa kawai. Duk abin da ake buƙata a ban ɗaki an zuba, abin da ake buƙata a falo an zuba, abin da ake so a sitting room an saka, abin da ake so a kitchen an saka, an sa labule, an sa kujeru, an sa komai, an sa tawul, an sa sabulu, an aje komai. Gida ne an haɗa komai, kuma komai abin da zai baka sha'awa, tunda masu ciniki ne sun san kwakwalen mutane, sun san kalar da ka gani zai ɗau hankalinka. To an tashi kujerun irinsu za a sa komai, da ka shiga za ka ce yayi, za ce to yi transfer, kai transfer a baka mukulli ka cike fam, kenan sai ka zauna. Dan wani din ya zo da kuɗin kawai baya buƙatar duk waɗannan ɓata lokacin wani gini da wani waye da siyo kaya, gani yake duk ɓata lokaci za yi, sai ya biya kawai ya shiga. To irin waɗannan gidajen su kuma kuɗin da ka kashe da ribar da zaka samu su zaka buga. Misali kana irin waɗannan gidajen kana da sai su miliyan dubu dubu ko miliyan ɗari biyar biyar ko miliyan ɗari uku uku ko miliyan 250 50. Dan ka jera waɗannan gida ai ba na talaka ba ne. To idan ka sai da su Sai ka fidda zakatun da dama su ne ma jarinka, da ma ka siyar da wasu, wasu za ka gina. In ka sayar da wasu, wasu za ka gina. Fa in kana asalu tilkal urud littijarati, in asalin su na kasuwanci ne, fa ala sahiba fi har zakatu, sai mutum ya zakka hina ya bi'uha, in ya siyar shi ma. Dan baka siyar ba kace duk shekara za ka yi zakatu, ina kuɗin zakatun daga sun su ne gidajen. Idza kana qad habasa hasanatan, idan dai har ka tare abin zuwa shekaru, bin yawm zakkal malal lazibta a habihi, in dai har ka fitar da zakkar kuɗin da ka siyi wannan gurin da shi. To alhamdulillah, sai mu tashi babu ma la zakata fi min al fawakihi wal qadbi wal buquli. Babun abubuwan da ba a musu zakka na 'ya'yan itace, fawake, kayan marmari, wal qadbi, da kuma irin su takanda da rake na da santoma. Wane ne santoma? Raken nan jako da kun san ba mu da shi. Kantoma, akwai kantoma ko akwai farin rake, akwai takanda. Tankanda, wane ne takanda? Ba a shansa ake ba, yana da zaƙi. A ina ruwanka da yanke baki tun da yana da zaƙi? In yanke baki ka baki ka jawo ba, shi zaƙin ake sha ai. Takanda shi kamar karar rake ne ko kamar gamba yake, kamar dawa ne. To Allah ya ba mu sa'a.